وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kaddara sake haɗuwar mu a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da nan katun mai albarka cikin littafi na Nabiyur Rahma na babban malaminmu Muhammad Sani Umar Musa Rijiyar Lemo, Allah ta'ala ya masa rahama. A cikin wannan masallaci mai albarka na Masjidul Umma, cikin wannan santa ta Modibbo Muqaddam Umaru da ke nan garin Kumo. Yau nawa ga watan Zulqa'ada? Na? Yau 27 ga Zulqa'ada. Sauran mana kwana 2 ko kwana 3 watan ya fita. Insha Allah, hijira tana 1447, wanda ya da 14 ga watan 5, shekara ta 2006. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah gafarta mana. Na'am? Eh, 2026 ko? Nawa nace? Da 16? 26. 2026. Yawa, 2026. Haka ne ko? Yawa, to masha Allah. Allah ta'ala ya sa mu dace. A wancan satin mun fara karanta khalwatuhu sallallahu alaihi wa sallam bi ghari Hira'in wa bad'ul wahyi. Yanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya fara khalwa, ya fara keɓuwa yana ibada a kogon Hira, sannan kuma da yanda aka yi wahayi ya fara, da abin da ya same shi a kogon Hira, yanda suka yi da mala'ika Jibril har ya dawo gida a tsorace, da yanda Khadija ta handling ɗin al'amura yanda ya kamata, sannan ta ɗauke shi ta kashe wurin Waraka bin Naufal bin Asad bin Abdul Uzza. Ta kai shi, ta ba shi labarin abin da ya faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi labarin duk yadda aka yi. Waraka bin Naufal ya tabbatar da cewa tabbas wannan shine mala'ikan da Allah ta'ala ya aiko wa Annabi Musa alaihi salam. Har yake cewa, kai tona, ina ma da wannan al'amari ya riske ni a lokacin ina halin ƙarfi. Ina ma da ina raye lokacin da mutanenka na garin Makka za su kore ka daga garin Makka, ya Rasulullah. Shi kan dama ya samu labarin wannan, domin mutum ne da ya taɓa yin Kiristanci, ya san siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana zama ne zaman jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Kuma gashi yanzu ya bayyana, amma yana kokawa cewa kash, yanzu ya riga da ya tsufa, har ya makance ma. Shine yake cewa ina ma da lokacin yana cikin halin ƙarfi ne wannan al'amarin ya zo. Abun da ya jima yana jira kenan, bai gan shi ba sai yanzu. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa da yawa kafin zuwansa sun tabbatar da zuwan nasa. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi. Lokacin da abin da suka sani ya zo musu sai zuwa kafirce. Alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Allah ce wanda muka ba littafi, Yahudawa da Nasara, suna gane Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun san shi sarai kamar yadda suke sanin 'ya'yansu. Amma suna kafircewa hasadan min indi anfusihim, saboda hasada ne kawai da kuma kafirci, ba wai don ba su gane gaskiya ba. Kamar yadda ya tabbata ga nan abin da Waraka ya faɗi na jiran da yake yi, jiran zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda abubuwan da ya sani na sifofin manzon Allah. Abun da ya faru da wato Salama bin Salama, ya ce yana yaro ƙarami, suna da makwabci Bayahude. Wannan makwabci ya zo ya same su a anguwarsu, ya musu bayanai, ya kawo musu maganan wuta da aljanna da tashin da za a yi da hisabi da tashin alkiyama da sakamako Da irin wayannan al'amura ya kawo musu, su kuma Larabawa ne masu bautan gumaka, ba su yarda da wannan ba, ba su ma san wannan ba. Suka ce masa, yanzu kai din ka yarda ya mutu akwai wani tashin da za a yi? Yace ƙwarai kuwa. Yace annabi zai bayyana a wayannan garuruwa, sai nuna yankin garin Makka da Yaman. Yace manzo zai bayyana a didan nan, idan ya zo to kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku bi shi. Shikenan ya ce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a kwana a tashi, a kwana a tashi, sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, har ya yi hijira ya taho Madina. A wancan lokacin din suka tambayi shi wannan Bayahudin, yaushe ne kake ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bayyana, wannan manzon da kake faɗi zai bayyana? Ya nuna shi Salama bin Salama, lokacin yana ƙaramin cikinsu, ya ce masa in har wannan ya kai shekarun girma to zai iya riskansa. Ya ce kuma sai gashi muna raye, a kwana a tashi sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, kuma shi wannan Bayahudin yana raye amma yake yi imani da shi, mu kuma muka yi imani da shi. To wannan shine abin da ya faru. Haka sahabbai da yawa suke ba da labari, wanda da sun yi Kiristanci ko Yahudanci, su sun musulunta ne saboda fact da suke da shi da sanin cewa tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne tun kafin ma ya zo. Wasu daga cikin wanda suka musulunta daga Banu Quraiza suka wato ainihin ana ba da labarin yadda suka musulunta. Akwai wani bawan Allah Bayahudi a cikinsu, mai riko da addini, mai ƙoƙari, mai ainihin imani, mai kiyayewa, yana riko da addini. Ya zo mutuwa, suka tambaye shi, to hannun wa za ka bar mu, wani wasiya za ka yi mana? Ya ce akwai annabin da zai bayyana a ƙarshen zamani, zai zo shi nan gaba kaɗan, kuma zamaninsa ya zo, lokacin da zai bayyana ya zo. Idan ya zo to ku yi imani da shi, ku yarda da shi. Shi Allah ya wajabta masa yaƙi, yana yaƙan duk wanda ya yi kafirci, ya kafirce masa. Ya ce kada wannan ya hana ku yi imani da shi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, waɗannan mutane sahabbai guda uku suka gaya wa su, suka ce kun sani fa, wannan bawan Allah abin da wancan dottijo namu mai imani ya mana wasiya da shi shine fa wannan, kuma tabbas kun san gaskiya ne, ku yi imani da shi. Su kan su ukun suka yi imani, suka musulunta, suka bar sauran, sauran suka kafirce, suka ce ai ba shi ba ne, ba za mu yadda ba. Irin wayannan abubuwa sun faru da yawa da tarihin Salmanul Farisi, da ainihin ya biyo hannun wannan Bayahude, ya biyo hannun wannan Banasare mai riko da addini, kowannensu in ya zauna a wurinsa ya zo zai mutu, sai ya ce kai min wasiya, gurin wa za ka min wasiya? Ya ce masa babu wani wanda ya rage a doron duniya da yake riko da addini sai wane a guri kaza, domin mutane sun caccanja addini, amma ka je gari kaza, gari kaza, gurin wane kaza, akwai wane kaza, ka je ka zanna ka lizimce shi, shi ne yake kan irin abin da nake kai yau. Salmanul Farisi ya tashi ya je gurin wancan, shi ma ya zauna da shi har iya rayuwa. In zo zai mutu, ya ce to gurin wa za ka min wasiya? Ya ce duniya duka sun ƙare masu kirkin sai ‘yan kaɗan. Ka je guri kaza, guri kaza, akwai wane kaza, shi ne ke kan irin abin da nake kai, ka je ka riƙe. Ya je ya same shi, ya zauna a gurinsa, ya lizimce shi, ya yi wato zanna tare da shi, ya yi ibada tare da shi. In ya zo mutuwa, ya ce to gurin wa kake min wasiya? Har ya masa yana masa wannan ya mar wasiya zuwa gurin wancan, wannan ya mar wasiya zuwa gurin wancan, wancan haka, har na ƙarshen ya masa to abin da nake so da kai, da kaina babu wani annabin nan na gaskiya na ƙarshen zamani ya kusa ya bayyana, ka yi ƙoƙari ka tafi gari kaza, gari ne ya gyara kaza, akwai dibinai, akwai guri. Salman Farisi bai taba zuwa garin Madina ba. Ya ce amma ka samu ka je ka wannan gari ɗin, ka zauna a garin, in ka ji ya bayyana ka yi imani da shi. Salman Farisi ya tashi daga nan ya tafi, ya kama hanyar garin Madina, yana tare da dabbobinsa da sauran dukiyoyinsa. Ya samu waɗansu mutane, ya ce musu don Allah ga dukiyata duka na baku, ku taimaka ku nuna min hanyar garin Madina, ku kai ni Madina, kuna kai ni garin shikenan kawai ku bar ni. Suka ce eh, sun yadda za su nuna masa hanya, amma sun karɓi dukiyar Dukiyansa gaba ɗaya, ya ce dabbobinsa da kominsa, ya ce shi kuma ya yadda. Aka tafi, bayan an tafi an kusa Madina, ba a isa Madina ba, da suka je sai suka karɓi dukiyar nasan, shi kuma suka sai da shi a matsayin bawa, suka karɓi kuɗinsa shi ma. Shikenan sai zauna a garin a matsayinsa na bawa, yana bauta, yana bauta, yana bauta. Shikenan har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya zo Madina. Wata rana ce yana kan bishiyan dibino, ya ji mai gidansa da wani suna labari, ai ga can wani ya bayyana a Madina ya zo yana cewa shi annabi ne. Karab sai a kunnen Salman Farisi, ya ce sauran kaɗan ya faɗo daga kan bishiya. Ya diro, ya zo ya samu mai gidan nasan, ya ce me kuka ce, labarin me kuke yi? Mai gidan da ya dube shi da mari, da ya wanka masa mari, sanda ya ji yaya, ya ce kana bawa, me ya kawo kunnenka gurin maganar masu gida? Muna maganar mu, ka zo har ka kawo kunnenka har ka ji, tafi kan bishiya ka je ka ci gaba da aikin dibino, ka ci gaba da aiki. Ya kore shi. Daga nan ya gane dai tabbas akwai abin da yake nema da ya bayyana. Shikenan bayan an gama, ya gama aiki sai ya garzaya. Kuma dama wancan malamin nasa na ƙarshe ya karantar da shi siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya, ya gaya masa baya cin sadaka amma yana cin kyauta, yana da khatamun nubuwa da wasu daga cikin siffofi ya gaya masa. Sai ya tashi ya tara wani ɗan dibinonsa ya tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tafi har Madina. Da ya tafi ya je ya same shi, ya ce to ga wannan na kawo maka sadaka ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce to sahabbai, ku ka sauran sahabbai da suke tare da shi ku ɗauka ku ci. Ya ce na samu ɗaya. Wata rana ya ƙara tara wani ɗan dibino sai ya koma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce ga wannan kuma kyauta ne. Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka a ciki ya ci. Ya ce na samu biyu. Ya ƙara komawa wani lokaci sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya gane Salmanu Farisi akwai abun da yake to yana ta zazzagayawa ta bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana son ya ga khatamun nubuwa kuma a nan yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya cire masa mayafin, sai ya ga khatamun nubuwa, sai ya rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ai ni abin da nake nema kenan ya Rasulullah, kaji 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 kaji, daga Farisa muna bautan wuta, in na fito ina neman addinin gaskiya, in zo gurin rahib wane mai bauta wane ne Yahudawa, in yi bauta a gurinsa tare da shi, mutumin kirki, ya zo mutuwa ya min wasiya ya ce in zo gurin wane, in tafi gurin wane, ya shi ma har mutuwa ta zo masa ya min wasiya in tafi gurin wane. Haka suka ta min wasiya har na ƙarshen ya min wasiya da kai kana zuwa annabi na ƙarshen zamani kai ne, ya min wasiya da kai baka cin sadaka kana cin kyauta, akwai khatamun nubuwa, kuma yanzu duka na tabbatar da su haka. Saboda haka ya kalman shahada, ya yi imani, ya koma gidansu da yake bauta, ya ce gashi gashi har yadda aka yi zo nan har aka sai da ni, yanzu ni bawa ne, aka yaudare ni. To ana nan har Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ba na manta ba, wannan ya samu Annabi ne tun yana Quba ma a lokacin, Allahu alam in zan yi tunowa. Sannan bayan ya shiga cikin Madina ya koma ya bi shi, har aka zo aka yi mukataba da mai gidansa, aka ce to ya yanka masa kuɗi, shine mukataba, ya biya dan ya yantu. Ya ce sai ya biya ukiya 40 na zinari, da kuma sai ya shuka dibino tushe 500 sun girma. Ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ga abin da aka yi na mukataba. Ya ce ba matsala, in Allah da Allah zai biya maka wannan. Ana nan sai aka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ɗan turin zinari. Ya ce to wannan kuma, ya ce ya Salman gashi, ka je ka biya mai gidanka da wannan. Ya ce ya Sula, ina wannan, ina ukiya 40? Ya ce ka je dai Allah zai biya maka wannan kuɗi. Ya tafi ya je aka gwada, sai gashi nan wannan zinarin ya bada ukiya 40. Sai aka zo maganan dibino kuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sahabbai kowa ya kawo iri, tushen dibino, tushen da ake dasawa. Ce wannan ya kawo guda 10, wannan ya kawo 5, wannan ya kawo guda 3, yana ana taimakawa Salman za a je a biya wancan. Har aka haɗa tushe 500. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce to Salman, ka je ka tona ramuka, ka yi ta tono maza, kar ka dasa ko ɗaya sai na zo, ni ne mai dashen. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salman ya zo yana tonawa, Yana tonawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana dasawa da hannunsa, yana dasawa da hannunsa. Sanda aka dasa dibinon nan gabaki ɗaya, dukkansu kowanne ta kama cikin 500 nan, sai ɗaya ne kawai ta bushe. Salmanu Farisi ce wanda ta bushe ɗin kuma ni na dasa ta da hannuna, da wanda na dasa shi ne ya bushe, amma duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dasa, duka duka suka kama. Shikenan aka ce to ya yanzu ya dawo gida. Kaga wayannan dogon tarihi ne, mun takaita shi ne. Wata kila malam zai kawo mana shi a gaba yanzu tarihin sahabbai insha Allah ta'ala, ko kuma wani munasaba makamancin wannan. Wannan muna son mu yi magana ne akan, ka duba kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun ji yanzu a ƙarshen wannan hadisi ga bayanin da Waraka yayi bin Naufal, shi abin da yake jira kenan, amma gashi yanzu abun ya riske shi kuma yana tsoho, amma dai ya yadda ya yi imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa, wato riwayat Imam Tirmidhi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi farkin ya gan shi a cikin kyakkyawan yanayi, cewa ya yi imani kenan, ya yarda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wayannan kafin zuwan musulunci duka suna da wannan information din, da su da makamantansu, hatta cikin bokaye na zamanin jahiliya sun tabbatar da zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me dalili? Domin kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da shaidanu suna yin ɗorin ɗoriyo su je su jiyo maganan mala'iku na sama. Wa anna lamasna samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam' faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum wato rashada. Lokacin da aka kange shaidanu daga jin abin da yake na wahayi na sama, bokaye ba sa samun information yanzu, sai suka ce kai, ku je ku duba, tabbas akwai abin da ya kange tsakaninku da wahayin da wato ainihin da jin maganan da yake sama. Shikenan suka je suna ta yawo, sai suka ji karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinn yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Haka suka yi ta wato ainihin bayan sun ji karatun Alkur'ani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka gaya wa manyan su cewa gashi abin da ya faru ba. Suka ce to wannan Alkur'ani, wannan wahayi, wannan manzo shi sanadiyansa ne, shine wannan wahayi shine abin da ya kange tsakaninku da labarin da kuke samu daga sama. Yanzu an sa gate, babu jin labari. Kaga wayannan su ma duka fa sun tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa tabbas wannan gaskiya ne. To amma har da haka za ka zo ka ji yadda kuma ake ta fafatawa. Ka gane kafin ya zo ma, bayan abin da ya faru daga haihuwansa har rayuwansa har zuwa yanda ya rayu har zuwa yau, da abubuwan da suka faru na cewa tabbas wannan mutum ne na daban, sannan ba su taɓa saninsa da ƙarya ba, kai sunansa ma amintacce, ba a taɓa saninsa da cin amana ba, tun a zamanin jahiliya bai taɓa ɓarna ba, duk da shan giyan da suke bai taɓa shan giya ba, bai taɓa aikata wani alfasha ba, bai taɓa bautan gumaka ba, bai taɓa cin amana ba, bai taɓa yaudara ba, bai taɓa yin duk wani abu na sharri na ɓarna ba, sallallahu alaihi wasallam. Sun san shi sunansa ma Al'amin, amintacce kawai, sun ce masa amintacce sunansa, sun canja mara suna. To amma duk da haka za ka zo ka ji yadda ake ta fafatawa da su akan su yadda da wannan manzo a matsayin manzo na gaskiya, amma ba su yadda ba. Saboda haka matakan da'awa daga nan bayan an yi wahayi na farko, yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto annabi, amma tukun ba a ce masa ya je ya karantar ba, tunda an ce masa shi ne yayi karatu shi kada, yanzu shi ne ya dawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. To malam ke cewa addawa li da'wati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam maratib. Da'awan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fara ta annabta tana da matakai hawa hawa ne. Da almartabatul ula annubuwa. Na farko dai an aiko shi a matsayin annabi lokacin da aka masa wahayi a kogon Hira. An masa umarni da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. To a wannan ya dawo annabi.
To, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ba da labari, ya ce cewa bayan abin da ya faru a kogon Hira, to ya bayyana, ya tafi wata rana ya shigo wani kwari, sai ya ji kira, an kira ni. Na duba dama da hagu, sai na ga ashe wannan da ya zo mini a kogon Hira shi ne yake zanne a kan wata kujera tsakanin sama da ƙasa. Fadu'iftu minhu ru'ban, sai na ƙara tsorita kuma. To kaga mutum yana zanne tsakanin sama da ƙasa akan kujera, kaga wannan ai zaka tsorita. Yace sai na dawo gida kuma na ƙara tsorita, nace dathiruni dathiruni, kulullube ni kulullube ni, wasubbu alayya ma'an baridan, ku zuba min ruwan sanyi ma. To nan kan ba a bar shi ba, ya dawo gidan ya lulluban, sai aka zo kuma da wahayi, aka zo masa ya ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wala tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Aka saukar masa da wa'annan ayoyi, sai ya tashi. A ce aka ce masa abun ba na kwanciya ba ne yanzu kam, tashi ya kai wannan da ya lulluɓa. Qum fa anzir, ka tashi kai gargaɗi, Ubangijinka ka girmama shi, tubabinka ka tsarkake su, gumaka ka ƙaurace musu. Aka masa wahayin waɗannan ayoyi har zuwa ƙarshe. A lokacin ne ya zamanto manzo, yanzu an umarce shi da ya tashi ya je ya isar da saƙon Allah. To haka ya tashi kuma ya ci gaba da isar da saƙon Allah, ya ci gaba da wa'azi, aka fara imani, suna na Khadija suka yi imani, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Ali, su sauran sahabbai, za mu zo mu ji wanda suka fara yin imani da kuma yadda abun ya ci gaba. To bayan nan, wato ainihin wato martaba ta biyu kenan, inzaru ashiratahu al-aqrabin. Allah ta'ala daga nan sai saukar da wa anzir ashirataka al-aqrabin, ka gargaɗi danginka makusanta. Lokacin da Allah ta'ala ya saukar da wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara Quraishawa, ya kira kabilun gabaki ɗaya. Za mu zo mu ji yanda aka yi a gaba, cewa wani irin tara su yi, dai tara su ya gaya musu cewa shin yanzu in na ce muku akwai mayaka a bayan dutsen nan za su kawo muku hari, za ku gaskata ni? Suka ce ai ba mu taɓa sanin ka da ƙarya ba. Ce to ni mai gargaɗi ne zuwa gare ku gabanin wata azaba mai raɗaɗi. Su Abu Lahab da sauran gaggan kafirai suka ƙaira, suka ce ashe baka tara mu dukkan komai ba sai don wannan, tabbalak aliyazu billah. To yayi wannan, sannan aka aiko shi kuma martaba ta huɗu ko ta uku da ainihin gargaɗin mutane gabaki ɗaya, a ci gaba da yaɗa da'awa kurum, babu ji babu gani, kowa ya samu. Aka ce in za, sannan kuma martaba ta gaba shine inzaru qaumin ma atahum min nadirin min qablihi wa hum al-arab al-qatiba. Wato aka ce to yama gargaɗi kowa, duk wani wanda yake wato ainihin cikin mutanensa, Larabawa kenan, tsantsan Larabawa, to ya gargaɗe su gabaki ɗaya. Ƙwarai. Shine wata aya, ami qul bal huwa al-haqqu min rabbika litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun kenan. Wanda manzo bai taba zuwa musu ba. Qaumun ma atahum min nadhirin min qablihi kenan. Larabawa na gari ba a turo musu da wani manzo ba. Saboda haka aka ce ya gargaɗe su, ya karantar da su, kuma ya nuna musu shari'a. To bayan nan martaba ta ƙarshe shine inzaru jami'i, wato inzaru jami'i man balagathu da'watuhu min al-jinni wal insi ila akhir ad-dahr. Sai aka ce to ya ci gaba da gargaɗi nan kuma kar ya tsaya nan, ya ci gaba da isar da saƙonsa. Wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi ne bashiran wa nadira. Ƙwarai. Saboda haka ka isar wa kowa. Qul ayyu shay'in akbaru shahada, qulillah shahidun bayni wa bainakum wa uhiya ilayya hadha al-Qur'an li'undhirakum bihi wa man balagh, a innakum latashhaduna anna ma'a Allahi alihatan ukhra, qul la ashhad, qul innama huwa ilahu wahidun wa innani bari'un mimma tushrikuna. Saboda haka ya isar da wannan gargaɗi wa al'umman nan da yake tare da su, da ma duk wanda saƙon zai isar masa har zuwa ranar kiyama. Ƙwarai. Li'undhirakum bihi kenan wa man balagh.
In muku gargaɗi da shi ku da kuke raye a yanzu, in yi gargaɗi kuma da shi ga duk wanda zai zo nan daga nan har ƙarshen duniya. Wannan Alƙur'ani yana jiransa, kuma yana masa gargaɗi, yana masa umarni ya aikata mai kyau, kuma yana hana shi ga aikata barna. Wannan shine inzarin Annabi sallallahu alaihi wasallam wa man balaga har zuwa gurin mu kenan, har yanzu ɗin nan yana nan yana gargaɗi kuma. Allah ta'ala ya gafarta mana, Allah ya sa mu dace. To a cikin wannan matakai ko yanzu an aiko shi, mataki na farko marhalatu sirriyati da'awa, lokacin da aka yi ta da'awa amma a ɓoye. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu wannan ya masa nasiha, ya samu wannan ya masa gargaɗi, ya samu wannan ya karantar da shi, haka wannan yi imani, haka a ɓoye ake ta yi. Wannan an yi shi kusan shekara 3. Yana ba'da nuzuli qawlihi ta'ala ya ayyuhal muddaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir wa rujza fahjur wa la tamnun tastakthir. Bayan an saukar da wa'annan ayoyi, nahada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min firashihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga nan sai tashi da kan gurin shimfidarsa, wurin da yake kwance, maganan wa'azi ne yanzu. Wa akhadha yad'u ila ma umira bihi sirran, shikenan ya riƙa kira zuwa ga abin da aka umurce shi da shi, cewa ya kaurace wa gumaka, ya kadaita Allah da bauta. Ya ci gaba da wannan kira a ɓoye muddata 3 sinina, har tsawon shekara 3. Da'awar ana yin ta a ɓoye. Kana taharrukuhu fi hadhihi al-fatra wasata alladhina tarbabuhum bihi silatun. Wannan duka lokacin da yake wannan da'awa yana yi waɗanda yake da daman, wato akwai wani alaka tsakanin su ne kurum. Wannan uwansa ne, wannan abokinsa ne, wannan matarsa ne, wannan abokin mutuncinsa ne, wannan abokin hulɗa ne, su yake ta yi wannan da'awa yana ta isar musu a ɓoye, a ɓoye, a ɓoye, suna ta yin imani. Misal zaujatihi, misalin matarsa, wa abna'ihi da 'ya'yansa, wa maulahu da kuma bawansa, wa rabibatuhu wa rabibuhu wa asdiqahu da abokanansa, wa kullu mai wato yatma'inna ila annahu yaktimu sirr, da kuma duk wanda da ya natsu cewa zai koye masa wannan sirri din don kar a ji labari, lokacin a ɓoye ake yi. Fa kana min awailil ladina dakhalu fil islam. Malan ce to amma a farkon wayanda suka fara shiga musulunci fa an samu waɗansu mutane masu nagarta da yawa. Na farko dai akwai Khadija radiyallahu anha, allati kanat awwalu man amana billahi wa rasulihi. Ita ce farkon wanda ta fara jin labarin abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ta fara yin imani da shi, ta yadda da shi, kuma ta kai shi gurin babban dan babbanta Waraka bin Nawfal kenan, bin Asad bin Abdul Uzza, ta bashi labari har shi ma ya confirming tabbas wannan manzo ne, kuma abin da ya zo maka mala'ika Jibril ne, shine kuma yake zuwa wa Annabi Musa alaihi salam. Kuma ga abin da zai faru ma a ƙarshen manzancin naka a cikin garin Makka, zaka zo ga nan abin da zai faru. Manzon Allah har yi ta mamaki, a ce a mukhrijiyakum, ni din za a fitar, za su fitar da ni, ce ƙwarai kuwa. Kama huwa mashhurun wa hawwala alaihi amran nas, kuma ta sauka masa al'amuran mutane. Wa kana bidhalika awwalu man amara Allah wa rasuluhu bi tabshirihi bil janna. Saboda wannan ƙoƙari na Khadija ta yi da imanin da ta yi a farko, da kwantarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam hankali da ta yi, da karɓan da'awa da runguma abun yanda ya kamata, taimaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ta yi, sai ta samu nagarta, ta samu wato daraja a gurin Allah ta'ala, ta zanto farkon ita ce wacce aka mata albishir da aljanna. Karai ba na bi radiyallahu anhu qal, an samu aka hadisi daga Abu radiyallahu anhu cewa qala ce ata Jibril nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wata rana malaika Jibril ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ce ya Rasulullah, ya Rasulullah, hadhihi Khadijatu qad atat ma'aha ina'un fihi idamun aw ta'amun aw sharab. Tazo tana riƙe da mazubi ko masaki ko wani dai kasko na abinci, akwai idam a ciki, kamar ka ce idam miya kenan ko abin da ya kama da haka, aw ta'amun ko akwai abinci a ciki, aw sharabun ko kuma abin sha a ciki. Fa idza hiya atarka, idan ta zo, faqara alaiha salam, ka isar da gaisuwa zuwa gare ta, min rabbiha wa minni, ka ce Allah ya gaishe ta, ni ma kuma na gaishe ta, mana Allah yana mata sallama, ni ma ina mata sallama. Kai, wannan bayar Allah ta samu daraja ma.
Ta zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ta riwayar yake ce mata, wannan ga mala'ika Jibril yana gaishe ki. Ta ce wa alaihi salam, ni ma na ansa. Ba ta gan shi ba, amma kuma shi yana ganin ta, kuma ya ce ya isar mata da sallama, kuma ta ansa. Ta ce to ka isar mata da sallama daga gare ni, kuma daga ubangijinta, daga ubangijinta kuma daga gare ni. Sannan wa bashirha bi baitin fil janna min qasabin la sakhaba fihi wala nasab. Kamata albishir da gida a aljanna. Wannan gida babu wani abu na wahala a cikinsa, babu kuma wani abu na wato ainihin ɓacin rai ko wani abu da ɗan adam zai ɗaga masa hankali a cikinsa, babu wannan a cikin gidan aljanna. Kai mata albishir da shi na Khadija. Kaga wannan ba ƙaramin daraja ba ne da falala. To tana cikin wadda suka fara yin imani. Sannan kuma Ibnu ammihi Ali, Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu bin Abi Talib kenan, alladhi kana fi hijrihi, wanda yake gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ƙarƙashin sa, yake kula da shi, ya karɓe shi daga gurin babban sa, ya zo aje shi a ƙarƙashin sa. Wa huwa binu 10 sinina ala sahih al-aqwal. Malai ya ce a lokacin da ya musulunta yana da shekara wato ainihin 10 ne akan abin da yafi inganci. Wani sun ce shekara 9, wani sun ce 7, amma ce abin da yafi inganci Sayyidina Ali ya musulunta yana da shekara 10 a lokacin, yana yaro wato ɗan shekara 10. To sai shi shine musulunta. Sannan maulahu Zaid bin Haritha. Zaid bin Haritha asali bawa ne a gurin Khadija. Nana Khadija sai ta bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yanta shi. To wannan Zaid bin Haritha din alladhi qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inma jaa abuhu yatlubuhu, lokacin da babansa ya zo yana neman a bayi shi, ya ce in shi ta faqim indi, ya ba shi zabi, ce in kana so ka zauna tare da ni, wa in shi ta fantaliq ma'a abika, in kana so kuma ga nan babanka nan ku tafi tare. Fa qala, sai ce bal uqimu indaka, ya ce ya sallah na zaɓe ka. Fa aqama indahu wa urifa bi Zaid bin Muhammad. Abun da ya faru shine lokacin da Zaid bin Haritha wato yake gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baban wato Zaid bin Haritha din da babbansa sai suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya banu sayyidu qaumi, ya kai dan wato ainihin shugaban mutanensa mai daraja, suka dai bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce wannan ɗanmu ne, ka kyautata mana mana, ka ba mu dama mu fanshe shi, mu biya masa kuɗin fansa, mu karɓe shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce to shikenan, ba damuwa, akwai wani abu kuma da kuke nema? Suka ce babu. Yace to zan ba shi zaɓi, idan mana ya zaɓi zama da ni ko kuma ya zaɓi tafiya da ku, ba zan tilasta masa ba zama da ni ba, kuma ba zan tilasta masa tafiya da ku dole in kore shi ba. Saboda haka zan ba shi zaɓi, in ya zaɓe ni kuma fa to ba zan bar shi tafi da ku ba, amma in yana so kuma ya tafi tare da ku. Sai aka kira shi. Da aka kira shi aka ce ka san wannan? Ya ce eh, na san shi, mahaifina ne. Wannan fa ka san shi? Ce eh, na san shi, baffana ne. Yace da sun zo ne suna son su tafi da kai, to kana da dama ka zaɓe ni, ka san ni ka san su, saboda haka ko ka zaɓe ni ko kuma ka zaɓi tafiya da iyayenka, duk wanda kake so, yanzu dama ya rage naka. A wurin ba a je ko ina ba, ya ce ya Rasulallah, ya ce wallahi ba zan zaɓi kowa a kanka ba, ba zan zaɓi mahaifina ko babbana ba ko wani ba a kanka, ni kan na zaɓi zama da kai. Suka ce wai hak ya Zaid, me ya same ka? Ga nan ba iyayenka ba za ka so ka tafi da su ka koma gida cikin jama'arka ba? Ya ce wannan da kuke gani a zaune manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ga waɗansu abubuwa a wurinsa na kyawawan halaye da nagarta da abubuwa daban-daban wanda babu su a wurin kowane mahaluki a duniya. Saboda haka ba zan taɓa zaɓen wani ba a duniya don mahaifina ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan da suka ji haka suka gane da Zaid ba zai taɓa barin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Shikenan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauke shi ya tafi Hijir, ina inda na muka yi magana a Kaba, aka dan kewaye ba haɗa shi da gini ba. Ya je gurin ya ce to ya yi shelanta, ya ce daga yau Zaid ya zama ɗana, zai gaje ni kuma zan gaje shi.
Wannan kafin a saukar da ayan ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi dini wa mawalikum, kafin a soke tabanni kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya maza ya tabanni da shi, aka dawo ana ce masa Zaid bin Muhammad. Daga nan su ma suka koma suna da farin ciki, suna jin daɗi cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu fiye da ma abin da muka zo nema, ya mana adalci, ya mana duk abin da ya kamata. To wannan ya daga cikin farkon wanda suka musulunta. Aka dawo ana kiransa Zaid bin Muhammad, Zaid bin Muhammad kenan, hatta nazal qawluhu ta'ala, har sai da faɗin Allah ta'ala ya sako ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Ku kiran sunan mutane ku nasabta su da iyayensu, wannan shine yafi adalci a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan Abubakar Siddiq amini ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa huwa awwalu man saddaqa min ar-rijali. A maza kam shi ya fara gaskatawa, shi ya fara imani. A mata Nana Khadija ne, a yara fa Sayyidina Ali, amma wali fa Zaid bin Haritha ne. Shikenan, wato wa fihi qala Rasulullah sallam li Umar. Saboda haka ne game da Sayyidina Abubakar ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Umar: inna Allaha ba'athani ilaikum fa qultum kadhabta wa qala Abubakar sadaqa. Domin shi farkon abin da ya isa gare shi na saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskatawa ne kawai. Shi yasa da As-Siddiq din, lokacin da aka samu wani dan abu, Sayyidina Abubakar ya fusata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: yanzu ba za ku bar min abokina ba? Allah ya aiko ni a matsayin manzo. Sayyidina Abubakar ya ce gaskiya nake, ya gaskata ni. Ku kuma lokacin kuka ce ƙarya nake yi. A lokacin su Umar din ba a riga an musulunta ba tukunna, amma Sayyidina Abubakar din tuni ya riga da ya musulunta. Yace kuma ya taimake ni da dukiyarsa, ya ba da kansa da dukiyarsa akan wannan da'awar, ya min taimakon da babu wanda ya taba mini. Saboda haka ku bar min abokina, ku daina fusata shi. Daga nan ba a ƙara fusata Sayyidina Abubakar ba. To saboda haka Sayyidina Abubakar shine farkon wanda ya fara musulunta. Sannan kuma shi Sayyidina Abubakar, to shi ma da yake dattijo ne, daga nan sai ya ci gaba da da'awa shi ma. Wa fi dhati hadhihi sirriya taharraka Abu Bakar wasata aqaribihi wa mawalihi. Sayyidina Abubakar shikenan sai ya ci gaba da da'awa tsakanin yan uwansa ne da bayinsa da sauran mutane, asdiqaihi da abokanansa, duk wanda wa man yathiqu bihi min qaumihi, duk wanda yake da wato ya yadda da shi a cikin mutanensa, yayi ta musu da'awa, yana kiran su zuwa ga musulunci. Fastajaba lahu nafaru kathiru. Ta hannun Sayyidina Abubakar duk waɗansu manyan sahabban nan da kake ji mafi yawa ta hannun Sayyidina Abubakar suka musulunta. Uthman bin Affan ya musulunta, wa Zaid wa Zubair bin Awwam, shi dan gugun Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ya musulunta. Uthman bin Affan kuma surkin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, a lokacin yana riƙe da Ruqayya bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya musulunta shi ma. Wa Talha bin Ubaidillah ya musulunta, wa ainihin Sa'ad bin Abi Waqqas ya musulunta shi ma, wa ainihin Abdurrahman bin Auf shi ma duka ya musulunta. Suna Abubakar ya musulunta da mutane masu yawan gaske. Wa Uthman bin Maz'un shi ma ya musulunta, wa Abu Ubaida bin Jarrah, Abu Ubaida bin Jarrah shine aminu hadhihi al-umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kowace al'umma tana da amin, tana da amintaccenta. To amintaccen wannan al'umma shine Abu Ubaida, Abu Ubaida bin Jarrah ya musulunta shi ne. Wa Abu Salama bin Abdul Asad, mijin Ummu Salama kenan, shi ma ya musulunta. Shi ma duka wannan ƴan uwa ne fa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Arqam bin Abi Arqam, wannan Arqam bin Abi Arqam ya musulunta, kuma a gidansa ake zaune, ake ɓoye, ake ta da'awa. Shine zaka ji ana Daru Arqam kenan, Daru Arqam bin Abi Arqam. A gidan Arqam bin Abi Arqam ne aka zauna ake ta da'awa, ake ta abun nan. Ya labarin lokaci? Wai ta kasa. Na'am. To shikenan, wa da minti 5 ko? Bari mu karasa. ومن خلال علاقات هؤلاء أخذ الإسلام ينتشر في مكة وخارجها. Shikenan, a wannan lokaci ne musulunci yake ta yaɗuwa a cikin garin Makka Ana ta da'awa a haka, musulunci yana ta yaɗuwa. Yanzu kaga wayannan manyan duka sun musulunta: Uthman bin Affan, Abdurrahman bin Auf, Zubair bin Awam, Sa'ad bin Abi Waqqas da sauran wayannan sahabban manya manya duka sun musulunta, kuma manyan attajirai ne su ma, 'yan kasuwa ne, kuma manyan mutane ne a garin Makka. Wa dakhala fihi unasun min butuni Quraish wa mawaliha. Da yawa daga cikin mutane, daga cikin 'ya'ya na Quraishawa sun musulunta, bayi da yawa sun musulunta. Min ishtahara bi islamihi min al-mawali, daga cikin bayi wanda suka shahada musulunci, wato ko kuma ka ce wato ainihin yantattun bayi ko abin da ya kamata haka. Fi hadhihi marhala, a wannan matakin akwai Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah shi ma ya musulunta. Wa Suhaib bin Sinan ar-Rumi, Suhaib ar-Rumi ya musulunta shi ma. Wa Ammar bin Yasir, Ammar bin Yasir ya musulunta. Wa waliduhu Yasir kenan, shi ma ya musulunta. Wa ummuhu Sumayya bintu Khubbat, Sumayya ita ma ta musulunta, mamar Ammar. Duka wayannan sun musulunta, kuma duka kamar yantattun bayi ne. Wayan suna ƙarƙashin su Abu Jahal, waɗansu yantattun bayi ne, suna nan dai a ƙabilu daban-daban daban-daban daban. To duka sun musulunta, irin su Bilal da sauransu gabaki ɗaya. Bayi an samu wanda suka musulunta a ciki, yantattun bayi akwai wanda suka musulunta, ya'ya a ciki akwai wanda suka musulunta, manya a cikin Qurayshawa akwai wanda suka musulunta. To da yawa dai gashi nan yanzu an karɓi addinin Allah, amma kuma fa ana ɓoye, ana ta karantarwa ne a haka. A zo a same ka, a nuna maka shari'a, a karantar da kai, sai mutum sai ya ɗauka, sai musulunta. Abinda ake ta yi kenan. Ma ce to min fawaid hadhihi almarhala, fa'idojin da za mu samu a wannan shi, anna fi ilhamillahi ta'ala li rasulihi sallallahu alaihi wa sallam an yabda bid-da'wati sirran ta'liman wa irshadan lid-du'ati. Wato cewa ilhaman da Allah ta'ala ya manzo sallallahu alaihi wa sallam cewa ya fara da'awa a ɓoye wajen karantarwa da nusantarwa da shiryarwa, to wannan fa wato ainihin shiryarwa ne ga masu da'awa fi kulli zamanin wa makanin, a kowane lokaci kuma a kowane wuri, ila mashru'iyyati al-akhdhi bil hiqa wal asbab az-zahiriyya, su riƙa wato ainihin kula, su riƙa tsantseni, su riƙa taka tsantsan kenan, da kuma riko da sabbuba da suke bayyane. Kada a yi gaggawa wurin bayyana da'awa, a yi ci da ƙarfi, a yi wani abu da yake ya saba wa ƙa'ida, domin zai zamanto sanadiyan rushewar da'awar. Abi abu a hankali. Ma yuqarriruhu at-tafkir wal aql as-salim min al-wasa'il allati yanbaghi an tuttakhadha min ajli al-wusul ila ghayati ad-da'wa wa ahdafiha. Saboda kamar ya ce, dole a tabbatar da aiki da tunani mai kyawu da hankali cikakke ta amfani da hanyoyin da suka dace wajen wato kama wato ainihin yadda za a yi tafiya ta zanto an dace da yadda za a cimma burin da ake so a cimma. Kada a yi gaggawa ya zanto an yi wani abu da yake an yi shi ba lokacinsa bai yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye da'awa a wancan lokaci din, har da hadafin ya game duniya ga baki ɗaya ne fa, amma ana ɓoye a Daru Arqam bin Abi Arqam. Amma duk da haka hadafin shine wai za a game duniya gaba ɗaya. Bai sa hakan saboda wannan hadafi na da'awar ta game duniya gabaki ɗaya daga nan aka fito aka fara fafatawa da mutane ba. Sanda aka fara step by step ana ɓoye ɗin, sannan aka fara fitowa, sannan aka fara yada abun, har ya zo yana yawo cikin kasuwanni. Su ko za mu zo mu ji inda ya fara yawatawa cikin garin Makka da irin yadda har aka yi hijira, har abun ya yi ta yaɗuwa. Ana bin abun ne daki daki, mataki mataki. Sannan na ƙarshe malai ce anna sirriyata da'wa marhalatun itadatha zurufun muayyana yumkinu an tatakarrara fi asrin min al-usur wa fi dawlatin min ad-duwal. Wannan ɓoye da'awa din wani mataki ne da ainihin yanayi yake hukunta a yi ta gurgudun wurin da mai da'awa ya tsinci kansa. Zai iya maimaituwa a wurare ko a wasu dauloli da za ka samu kafirci ya yi ƙarfi, ko bid'a ta yi ƙarfi, ko wani sharri ya yi ƙarfi, ta yadda in ka fito karab ɗaya ka ce za ka tashi ka yi ka bayyana komi da komi, to ba za ka kai labari ba. Amma in ka ɓoye a farko, ka fara da'awar a ɓoye, ka fara bi mataki mataki, Ka bi abun daki-daki, ka ci gaba da karatu da karantarwa, to za a yi cin nasara insha Allah, mutuƙar ba kai gaggawa ka tashi lokacin da bai kamata ka tashi ba. To wannan yana iya maimaituwa, saboda haka sai mai da'awa ya kula, ya ainihin bi abun a hankali, musamman irin daulolin nan da suke na kafirci zalla ne, allati la tasmahu lil muslim bi mumarasati ayi nishadin ad-da'wi al-islami, fayattaru ila an yastakhfi bidinihi hatta yatamakkan. Saboda haka irin wayannan dauloli ko garuruwa ko kuma wato wurare da ba sa ba da dama ga musulmi ya bayyana addininsa ko ɗan kaɗan, to babu laifi ka ɓoye, ka ci gaba da bin matakan da suka dace wanda za ka yi nasara. Kada ka ce za ka yi gaggawa ka fito ka yi yaƙi ko ka yi wani abu da yake ba daidai ba, har ka zo ka rusa al'amarin gaba ɗaya. Kuma yu'linu nashatahu bayna, wato bainal mala, wa huwa amrun yuqaddaru bihasbi zurufi bi'a allati ya'ishuha al-muslim. Wannan bayyana da'awa din da kuma ko kuma ɓoye ta ko kuma bin abun daki-daki yana da alaka kowa ya karanci environment ɗinsa, ya karanci community da yake ciki, ya karanci irin mutanen, ya karanci al'ummar da yake rayuwa da su, wani irin salon da'awa za a yi musu, wani irin salon karantarwa za ka yi musu, ya za a yi, ta ina za ka bullo musu. Shin yanzu ne za ka bayyana komi da komi, ko za ka bi abin ɗaiɗaikunsu ne, ko za ka bi a ɓoye tukunna, kai ko ma za ka ɓoye shi a kanka tukunna, sai ka bi wasu matakai kafin ka fara ma tukunna? Dole sai ka yi tunani, ka duba community da kake ciki da yanayin environment ɗin da kai kuma halin da kake ciki da wayansu abubuwa dai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga yadda ya fara. Allah ta'ala ya gafarta mana, Allah ya shirye da mu. To za mu tsaya nan insha Allah, sai mu tashi asila fil muraja. Wani sati za mu akwai tambayoyi na wasa ƙwaƙwalwa, kada manta da darasin, akan su za mu tashi insha Allah ta'ala. In ba tambaya ko wani abu, za mu tsaya nan insha Allah, sai mu ce wato ainihin subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.